Rashin adalci ne yake kawo saɓani tsakanin mata da mahaifiyar mijinta, surukarta. Rashin adalci ne yawanci. In kowa ya tsaya a matsayinsa yadda shari'a ta ajiye shi, ba za a samu saɓani ba. Amma matsalar ita mahaifiya tana so ‘yarta da ta haifa ta tafi gidan miji nagari wanda zai kula da ‘yarta, kuma ya kulawar ta ƙaraso gare ta, ita ma ta dinga kulawa da ita, shi ma mijin ya dinga kulawa da ita. In zai tafi umara, ya haɗa da ita da ‘yarta ta da ‘ya'yansu, wa walidin wa ma walada, su haɗa su tafi umra. Wannan ɗan albarka ne, wannan ta yarda da wannan ko? Amma a lokaci guda kuma ɗanta shi ma da ta haifa ɗan albarka ne a wajenta. Idan ya ɗauki mahaifiyar matarsa da matarsa da ‘ya'yansa suka tafi umara, bayan ita ta je ta dawo, sai ya kai su umara, me yayi? Yanzu ya ce me? An mallake shi. Sai ta ce yanzu ta an mallake mata ɗa. A nan ta yadda ɗan wasu ya yi mata hidima, amma ba ta yadda ɗanta ya yi wa ‘ya'yan wasu gidan hidima ba. Rayuwar kuma haka take. Dole a karɓi wannan. Ke kina goyon bayan ɗanki ya je wani gida ya ƙaro mata ta biyu, har ki tara biki saboda ɗanki ya ƙara aure, kina jin daɗi. Kuma mijin ‘yarki shi ma ya je irin wannan gidan na mutanen kirki, ya ga ‘yarki ‘yar kirki ce, yana so ya ƙara ‘yar kirki, ‘yar arziki akan wata ‘yar arzikin, kuma sai ki ce ya miki rashin kyautawa. To ke kika fara rashin kyautawa da kika kai kika yadda ɗanki ko ya tafi wani gida ya ƙara aure akan matarsa, ko kuma wani yana zaune da matarsa lafiya ƙalau, ya ga ‘yarki ya ce yana so ya aure ta, kika ce ai mutumin kirki ne, kika bashi. Kuma mijin ‘yarki shi kuma ya gano wata ita ma mutuniyar kirki zai aura, kuma ki ce bai kyauta ba. In rashin kyautawa ne ƙara, me yasa kika ba da ‘yarki aka kai ta wani gidan, ita ta biyu ko ta uku? Muna ganewa? Yawanci mata ba ku da adalci ne, shi yake kawo saɓani tsakanin uwar miji da wa? Da mata. Kuna ganin ana samun saɓani tsakanin uban miji da matarsa? Ina ruwansa da ita? Wallahi wani sirikin sai ki shekara 10, duk sanda kika zo kika ce ina wuni, ce lafiya kalau, wace ce? Gane ki ma bai yi ba, ko ba haka ba ne? Ina ruwansa da ke? Haka yayin miji su ma haka suke yi. Yayar miji da kanwar miji, kanwarsa tana gidan tana ganin duk abin da yayanta yake yi, tana kai wa mamarta ƙara. Haka yayin miji sun sa ido abin da ɗan uwansu yake yi wa matarsa, me yasa zai musu abin da su mijinsu baya musu? A to laifinsa ne? Kuma ku je mijinki ku ya muku, amma ina ruwan yayan miji? Ina ruwan yayan miji da ke? Sai mutum ya shekara 5 bai ma san matar kaninsa ba wallahi a maza. Ina ruwansa da ke? In kin je gidansa wani dalili ya kashi dawa ba zai je gidanki ba. Kada ki fatan abin da yayan mijinki zai je gidanki, ko ba haka ba? Ko dai ya miki wata rashin kyautawa ya je gidan ya muku sulhu, ko kuma in baki da lafiya mai tsanani shine har zai je gidanki. In ba haka ba, ko haihuwa kika sai ya tura matarsa ta yi miki Allah sanya alkhairi, ba ruwansa da ke. Amma mata yawanci ku ba haka ba ne. So don haka mu zama masu adalci.